على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كتاب اللقطة، babi da zai bayani akan tsuntuwa, babin da zai bayani akan tsuntuwa. حدثنا يا ابن يا التميمي قال قرأت على مالك عن أبي ربيعة أو عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني أنه قال، زيد بن خالد الجهني الله قال دا غريش يتي: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن اللقطة فقال: أعرف إفاسها ووكاءها ثم أعرفها سنة، فإن جاء صاحبها وإلا فشأنك بها. أولنا الرواية سيدنا زيد بن خالد الجهني يتي: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وني mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fasa'alahu anil luqtati, sai tambayi manzon Allah dangane da tsuntuwa, meye matsayin tsuntuwa, kuma in na tsinci abu ya zan yi da shi? Faqal, sai Annabi sallama ya ce: a'rif ifasaha, to ka kula da jakattata, wa wika'aha, da madaurinta, summa arrifa sanatan, sannan kai cigiyar ta shekara guda. Ka kiyaye jakar abin da ka tsinta, ka kuma kiyaye abin da ke cikinta da kuma maɗaurinta. Sun man ka yi cigiya tsawon shekara ɗaya. Fa in ja sahibuha, idan mai ita ya bayyana sai ka bashi kayansa, wa illa, idan ko bai bayyana ba, fa sha'anaka biha, to ta zamo taka, sai ka yadda ka so da ita. Shekara ɗaya za ka yi kana cigiya. Ƙala, sai ce fadallatul ganami, wato shi wannan mutumin da ya zo ko sahabin da ya zo gurin Annabi sai ce: ya Rasulullahi, ɓatattun tumakai ko tinkiya ko akuya, ƙananan dabbobi, in na tsince su ya zan yi? Ƙal, sai Annabi ya ce: laka aw li akhika aw lizaibi. To ai ƙaramar akuya ko tinkiya ko rago a hanya ko a daji in ka tsinta, ko dai ya zamna ka, ko ya zamo dan uwanka ne zaka tafi ka bari wani ya zo ya kama, ko kuma kura ta cinye. Qal, sai sahabin nan ya ce: fadallatul ibli, to idan ko bataccen raƙumi ne fa? Ai kaga wancan ganin ƙananan tumakai, Annabi ya bashi amsa cewa to ko dai kai ka kama, ko dan uwanka ya kama, ko kura ta cinye abinta. To in raƙumi ne fa ya Rasulullahi na tsinta a jeji? Qal, sai Annabi ya ce: malaka wala ha, me ya haɗa ka da raƙumi a daji ka ce wai za ka tsinta? Ma'aha siqa'uha, ruwan shanta yana tare da ita, tana da salka a cikinta, wa hiza'uha, da takalminta, taridul ma'a wa ta'kulu shajara, za ta iya zuwa ta sha ruwa duk inda ruwa yake, raƙumi zai nema a daji zai sha, kuma zai jinkirta ishirwarsa. Wa ta'kulu shajara, duk bishiyar da ya samu yana da dama zai iya ci, hatta yalqaha rabbuha, ka ƙyale ta hannu ita yazo ya kama a basa. Haka ba a tsintar raƙumi, amma kana iya tsintar tinkiya ko akuya. In kuma ka tsinta ka iya amfani da ita, amma ba manzo sallama ya faɗa in ba tinkiya ko akuya bace, raƙumi ne, to bai kamata ka riƙe shi a matsayin tsintuwa ba. Kala yaya ya ce: a hasibu qara'atu ifasaha, na ina zaton yadda na karanta a gun malami na shine ifasaha, wato jakatta inda aka zuba abin tsantuwar a ciki. حدثنا يا ابن أيوب وقتيبة وابن حجر قال ابن حجر أخبرنا وقال الآخران حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اللقطة. Yace wani ya zo ya tambayi manzo sallama dangane da tsuntuwa, ya za a yi in na tsinci abu? Faqal, sai ce: arrifa sanatan, kai cigiyar ta shekara guda, summa arifu ka'aha, sannan ka gane madaurin da aka daure wannan abu, wa ifasaha, da jakar da kai tsintuwar a ciki, summa stanfiq biha, idan an yi kayi cigiyar ba a samu ba, Ka iya cin abarka, ka iya ciyar da ita. Ka ya ce fa in jaa rabbuha fa addiha ilayhi. Annabi ce duk sanda mai ita ya zo to ka ɗauki kayansa ka bashi, duk sanda ya bayyana ka ɗauka ka bashi. Fa qala Rasulullahi fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, fa dallatul ganami, to shikenan a tsintuwar da aka yi ta ƙananan dabbobi fa. Qal, annabi ce huzuha, ka iya kamawa. Fa inna ma hiya laka aw li akhika aw lizibi, ko dai ta zamta ka, ko ta zama ta dan uwanka, ko ta zama ta kura. Qala ya Rasulullahi fa dallatul ibli, ya ce ya ma'aikin Allah, to kuma idan aka samu bataccen raƙumi a dajin fa? Qal, mai ruwaya ya ce fagadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta marrat wajnatahu. Da ya faɗa masa wannan maganar sai da manzon Allah ya yi fushi har sai da kudu kukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi ja, alamar ran annabi ya ɓaci. Awai marra wajhuhu, ko kuma fuskar annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi ainihin ja. Sun maƙala, sai ya ce malaka wala ha, me ya haɗa ka da raƙumi a daji? Me yasa sai ka tsinci raƙumi a daji? Ma ha khiza'uha wa siqa'uha, takalminta da kuma abin shanta yana tare da ita, hatta yalqaha rabbuha, har mai ita ya zo ya same ta. Rabbu a nan ba tana nufin Allah ba, tana nufin mai ita. Da Allah an fahimta, sai an yi karatu ake gane ma'anar abu. Yanda yawa an faɗo ta kalma sai mutum ya ɗauka ya fassara ta da yadda shi a iya saninsa kenan. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, da abin da baka sani ba sai ka tambayi ma'abocinta. An ce rabbu tana nufin Ubangiji, rabbu tana nufin mai abu, rabbu tana nufin ubangida, rabbu tana nufin miji, rabbu tana nufin bawa, rabbu tana nufin ɗan aike, rabbu tana nufin kayan da suka daɗe ba a sai da su ba. Ta ya danganta da inda aka yi magana a kanta sai ka gane. An fahimta? Yawwa, kamar kalmar sayyidu ce, tana da ma'anoni da yawa. Sayyidu tana nufin Allah, sayyidu tana nufin manzo Allah, sayyidu tana nufin shugaba, sayyidu tana nufin miji, sayyidu tana nufin bawa, sayyidu tana nufin yaro, sayyidu tana nufin babba, sayyidu tana nufin ɗan aike. Ya danganta da inda aka sata. Kaga ta zo a cikin ma Alqur'ani ko wa alfa ya sayyidaha, sayyidu a nan sai ta zo da ma'anar miji na surati Yusufa. Zaliha tana zuwa, Annabi Yusufa ta biyo shi, sai ga mijinta a bakin ƙofa. Sayyidu a nan ana nufin miji. Miji aka tambayi manzon Allah as-sayyidu, ya ce la, as-sayyidu huwa Allah, sayyidu kuma Allah kenan. To a nan rabbu ta zo da ma'anar mai abu, mai abu. حدثني أبو الطاهر أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني سفيان الثوري ومالك بن أنس وعمرو بن الحارث وغيرهم أن ربيعة بن أبي عبد الرحمن حدثهم بهذا الإسناد مثل حديث مالك، غير أنه زاد قال: أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا معه فسأله عن اللقطة. قال: وقال عمرو في الحديث: فإذا لم يأت لها طالب fastanfiqaha. A wannan ruwa ya ce aini muna zaune ne ma da annabi, sai ga wani ya zo yake tambayar manzon Allah yaya matsayin tsuntuwa yake. A wannan ruwayar sai ga sallama ya ce fa iza lam ya'ti laha talibun, idan mai cigiya bai zo ba, fastanfiqaha, ka ciyar da ita, ka yi amfani da wannan dukiya abin da ka tsinta din, in dai baka ji an yi cigiya ba, ka iya yin amfani da ita. In fa ta yi cigiyar, ka yi cigiyar ne mai ita bai zo ba, ba wai kana samu ka ɗauka ka soke ba. A in ka samu to sai ka yi cigiya. An tsinci kuɗi, wanda ya san ya yadda kuɗi daga titin Kanan Madugu zuwa masallacin Madina ranar kaza, to ya zo ya samu wato liman ko ladan ko kaza ko kaza, a sanar a gidan rediyo. Shikenan yanzu ma kana faɗar an yi ɗin, ina ganin kafin a gama sanarwa wani ya buga waya, ai shi ya yadda kuɗi ranar kaza. Ya ce to ai ba ma kuɗi ba ne aka tsinta, zai ce to shi a zatansa kuɗi ne.
Ta wanda ya san ya yadda wani muhimmin abu daga lokaci kaza, zai ga mutane ana ta kawo jiki saboda yanayin rayuwa. Allah ya kare mu. To an kai cigiya shekara ce, ba wanda ya ji, ba wanda ya ce tasa ce. Shi yasa annabi ya ce ka gane madaurinta, ka gane jaka. An mutum zai ce ai kuɗi ya yar, kai kuma kuɗi ka tsinta, a me ka yadda su? Sai ba da labari daban da abin da yake, kaga ba nasa ba ne ba. To nawa ne a ciki? Ka tsinci 100,000, sai ce ai shi 20,000 ce, kuma yan biyar biyar, ko yan ishirin ishirin, ko yan ɗari ɗari, ko yan dubu dubu. A ce ya ba naka ba ne. Ko da 20,000 ɗin ne kuwa, ko da 20,000 ne, tunda me bai yi bayanin yadda abin yake ba, to ba za a bashi ba, sai ya yi daidai da abin da ya faɗa. Ya ce ai a bakan leda na sa, kuma na sa leda biyu na ɗaure, ɗaya na yi zarge ta ƙasan kuma ne ɗauri sosai, sannan kuma yan dubu dubu ne guda takwas, yan ɗari biyar biyar guda 20, yan kaza guda kaza, haka kuɗin na suke. To ana duba ka gani shi ke na tabbata kuɗin sani. Amma idan ya ce a shi yan ɗari biyar biyar ne kuma yan dubu dubu aka tsinta, to ba nasa ba ne, ba nasa ba ne ba. Sai ka ajiye zuwa shekara, in shekara ta yi sai ka yi amfani da abinka. حدثني عمرو بن عثمان بن حكيم الأودي حدثنا خالد بن مخلد حدثني سليمان وهو بن بلال عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن يزيد مولى المنبعث قال سمعت زيد بن خالد الجهني يقول أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي ولي يا زو وجن منزن الله، فذكرنا وحديث إسماعيل بن جعفر، يا أنبتي misalin hadisin wato Ismailu dan Ja'far, gaira annahu qal, sai dai ya fada a tasa ruwayar, fa amarra wajhuhu, ya ce fuskar sa ta yi ja, wajabinuhu, goshinsa yayi ja, wa gadiba, ma'ana manzon Allah yayi fushi. Dan me ma za a ce za a tsinci raƙumi? Ba a ce za a tsinci raƙumi ba. Wazada, sai wazada ba da ƙaunihi sun ma'arrifa sanatan, ya ce ya ƙara bayan da annabi ya ce ka yi cigiya shekara guda, sai annabi ya ce fa in lam yaji sahibuha, idan ne ita bai zo ba, kaga ma'anar rabbu ta fito a nan, kanat wadi'atan indaka, to ta zamo ajiya a wajenka. In dai mai ita bai bayyana ba, to ajiya ce, ka yi amfani da ita daga nan zuwa shekara kaza, duk sanda ya bayyana ka bashi kayansa, duk sanda ya bayyana ka bashi abinsa, ajiya ce aka ban maka. Ka gani ai kamar yi tsintuwar ai aiki ne ko ka ɗora kanka aiki. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب حدثنا سليمان يعني بن بلال عن يحيى بن سعيد عن يزيد مولى المنبعث أنه سمع زيد بن خالد الجهني صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اللقطة. زيد بن خالد الجهني يتي ya su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil luqdati, an tambayi manzan Allah, kaga nan bai ayyana cewa namiji ne ko mace ba, an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi dangane da tsuntsuwa, a da tsuntuwa, azabi awil waraqi, zinare aka tsinta ko ku azurfa? Faqal, sai annabi ya ce i'rif wika'aha wa ifasaha. Farkon abin da zaka fara yi, ka fara gane jakar da kai tsuntuwar a cikinta wace kala ce, wa wika'aha, da maɗaurinta, to ka fahimci wannan. In ka gane sai ka ɓoye ta ka ajiye. Sun ma'arriba sanatan, sannan sai kai cigiyar ta tsawon shekara guda. Fa in lam tarif, idan ba a samu mai ita ba, fastanfiqaha, ka iya ciyar da ita. Wal takun wadiyatan anka, amma ka sani fa ajiya ce a hannunka. Fa in jaa talibuha yawman min ad-dari fa addiha ilayhi, daga nan zuwa tsawon lokacin tsufanka, tsawon lokacin da zaka bar duniya, in mai ita ya bayyana to ka mai masa da kayansa. In mai ita ya bayyana to ka mai masa da kayansa. Kaga wannan hadisin kamar yana mai ƙara bayyana maka fa innaha wadi'atun indak, cewa ko da tsawon zamani ne ko yaushe ne, in dai mai ita ya zo ya ci giya aka tabbatar tasa ce, to sai kai aman wannan abin da ka ɗauka. Wasalahu an dallatil ibli, sai aka tambayi manzo Allah to bataccen raƙumi in na tsinta fa? Fa qala, sai annabi ce malaka walaha, ina kai ina bataccen raƙumi, da'aha, ƙyale bataccen raƙumi, fa inna ma'aha khiza'aha, a ita tana tare ne da takalminta. Ka san dabba idan ta taka kusa ko wani abu, to sai ga ciwon kafa ya hana ta motsawa. To shi raƙumi daga cikin baiwarsa, in ya taka kusa, In ya tabbatar kusa ce, to ƙara kafa ta yake ma a cikin kofatan nasa, sai ya dandake ta kata hana shi tafiya, sai ya dandake ta ya buga, sai ya ci gaba da tafiyarsa. So da wannan kofatan kamar wani takalmi ne. Shi yasa manzo Allah ce ka ƙyale ta, akwai takalmi a tare da ita, wasiqa'aha, akwai salkar ruwanta. Shi raƙumi zai iya sati bai sha ruwa ba, yasa fatake suke amfani da shi. In ya sha ya sha ya sha, to yana da rizabuwa a cikinsa, kuma in an yanka ba a ganin rizabuwa, amma akwai rizabuwar da Allah ya ajiye, sai ya sha ruwa kusan drum guda. To amma sai ya wace kusa sati ko sama da sati ana tafiya da shi a sahara bai tsaya ya sha ruwa ba. Allah ya halicce shi ne dan fatake masu tafiya a cikin sahara, wanda mota ba ta iya tafiya sai dai wannan raƙumin, wanda shi kuwa duk girman ƙura ta sahara in ta taso to yana iya tafiya, baya ƙurar ba ta hana shi motsawa. Saɓanin mota, ƙurar ma sai ta iya jefar da motar, amma shi kuwa ƙurar ba ta kada shi. Sannan gilas ne a idansa, in ƙurar ta taso sai ya saki gilas ɗin idansa kamar yadda kake sa tabarau, haka yake a idansa, haka yake a idansa, sai ya saka. Kuma duk nauyin kaya in dai an ɗora, in dai ya tashi da shi, to zai ɗaga ƙafa sai buga a ƙirjinsa, to yayi alƙawarin zai iya kai kayan. Amma in ya tashi bai ɗaga ƙafar ya sa a ƙirji ba, to ba zai iya ɗaukar kayan ba, sun masa nauyi, sai a rage. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, haka Allah ya tsara maka shi. Dan me a ɗauki kaya a lafta masa kaya a tafiya a dokar daji? In sahara ta kawo sahara kamar tsaunin dutse, amma haka zai taka ya fito da kafar, ya saka ya fito da kafar kuma ya wuce ta. Amma saɓanin mota, da ka shiga ka wuce Nijar, in za ka tafi Libya, ko da ka je Agadez ka shiga Arlit, in za ka haura wannan saharar ta Libya, in ka ga sahara sai ga kamar tana taɓa sama, kamar yadda ruwan teku na Legas yake, sai ga ta tunkare sararin samaniya. To haka sahara ita ma take. In mota 10 suka tashi, da ƙyar mota ɗaya take iya haurewa, duk rago sai dai su mutu a daji. Duk ragowar, in kun tafi ku 100 a motar, kowa mota mutum goma goma aka tafi, to in mota ɗaya ta lalace ba wadda za a yi a ce wai a ƙara mutum ɗaya dai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ku tsaya in sojoji masu kewaye ɗin nan sun zo sun cece mutum shi kenan, in ban cece shi ba to kuna ta za ku riga ganin ƙasusuwan mutane da ƙwarangwal ɗin mutane akan hanya. Haka sahara take. Amma shi raƙumi cikin salin alin in aka hau shi zai kai ka inda ake da buƙata. Kago ta baiwa ta Allah. In ko za ka je Libyan to bismillah, sai ka jarraba yawon buɗe ido ko. Taridul ma'a wa ta'kulu shajara, annabi ya ce zana shan ruwa inda ta ga dama, za ta je gurin tafki ta sha ruwa kuma ta ci ganyen bishiya. Kuma Allah ya bashi shi abincinsa ita ce kaya, sai ya ci kaya, ita ce abincinsa. Hatta ya ji da ha rabbuha, har me ita ya je ya riske ta inda take. Wasu halawani shati, aka tambayi manzo Allah to yar akuya fa in an tsinta? Fa qala, sai ce huza, in akuya ce ka tsinta ka je ka ci, ka riƙe a baka, fa inna ma hiya laka, wannan taka ce Allah ya baka, aw li akhika, ko ta dan uwanka, aw li zi'bi, ko kuma ta kura. Wa haddathani Ishaq bin Mansur أخبرنا أما حبان بن هلال حدثنا عمار بن سلمة حدثني يحيى بن سعيد وربيعة الرأي بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن ضالة الإبل. Zaid bin Khalid ya ce wani ya tambayi manzo sallama daga bataccen raƙumi. Zada Rabi'atu, Rabi'atu ya ce fagadiba, annabi yayi fushi, hatta marrat wajnatahu, har kudu kukin manzon Allah sai da yayi ja, har kudu kukin annabi sai da yayi ja. Wa qasal hadisa binawi hadisin, ka karasa hadisin zuwa wani hadisin nasu. Wa zada, yayi ƙari, fa iza jaa sahibuha, idan me ita yazo, fa Arafa ifasaha, yayi bayanin jakar tasa, wa adadaha, da adadin abin da ke cikin jakar, wa wika'aha, da madaurin da aka daure wannan jakar, fa atiha iyahu, annabi ce ka bashi kayansa. Wa illa, in mai ita bai zo ba, fa hiya laka, wannan tsuntuwar da aka yi takaci. حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن سرح أخبرنا عبد الله بن وهب حدثني الضحاك بن عثمان عن أبي النضر عن بسر بن سعيد عن زيد بن خالد الجهني قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اللقطة، an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da tsuntuwa.
Qal, sai ce arrifa sanatan, ka je kai cigiyar ta tsawon shekara guda. Fa in lam tu'raf, idan ba a samu mai ita ba, fa a'rif ifasaha, to ka gane jakat, wa wika'aha, da madaurinta, summa kullaha, sannan ka cinye a bakka. Fa in ja sahibuha, idan ko mai ita ya bayyana, fa addiha ilaihi, ka dawo masa da kayansa. In dai ya bayyana, to ka biya shi abinsa. Wa haddathani Sa'id bin Mansur abarna Bakr bin abarna Abubakar al-Hanafi haddathana Dhahhak bin Usman bi hadha al-isnad wa qala fil hadisi fa in i'turifat fa addiha. In dai an yi ikirari mai ita ya bayyana yadda take, fa addiha, to ka mai masa da kayansa. Wa illa, in bai bayyana ba, fa arif ifasaha, ka san dai ita kanta jakar da aka ɗaure, wa wika'aha, da maɗaurin da aka ɗaure ta, wa adadaha, da adadin abin da ke cikinta. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة حا وحدثني أبو بكر بن نافع واللفظ له حدثنا غندر حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل قال سمعت سويد بن غفلة قال خرجت أنا وزيد بن صوحان وسلمان بن ربيعة غازينا فوجدت سوءا فأخذته فقال لي دعه فقلت لا ولكني أعرفه فإذا جاء صاحبها وإلا استمتعت به. A wannan ruwayar Zaid bin Suhana da Salman bin Rabi'ata ya ce sun fita suna masu yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Fawajattu sauɗan, sai Suwaidu ya ce sai na tsinci bulala, bulala wannan, fa akhastuhu, sai na ɗauki bulala. Fa qala li, da Zaid bin Suhana da Salmana sai suka ce da ni da'ahu, ƙyale ta dan Allah, bai kamata ka ɗauka ba, ƙyale ta. Fa qult la, sai na ce da su a'a, dan me zan ga dukiya in batta a ƙasa? Walakin ni u'arrifuhu, ai da na ɗauka zan je in yi cigiya, zan je in yi cigiya. Fa in ja'a sahibuhu, in mai bulalan nan ya bayyana zan bashi kayansa, wa illa, idan ko bai bayyana ba, istamta'tu bihi, zan yi amfani da shi. Shine ma'ana istamta'tu. Qala, ya ce fa baitu alaihi ma, sai na kiyarda da abin da suka gaya mu. Falamma rajana min gazatina qudiya li anni hajjtu, ya ce da muka gama wannan yaƙin muka dawo, sai Allah ya kaddara mun ina daga cikin wanda za su je aikin haji a wannan shekara. Allah ya kaddara mana. Fa ataitul madinata, ya ce sai ko naje madinan manzon Allah. Falaqitu Ubay bin Ka'b, sai muka haɗu da babban sahabin nan na manzon Allah Ubay bin Ka'b. Fa akhbartuhu bi sha'ni sauti, sai na bashi labarin wannan bulaliyar da na tsinta. Fa qal, Ubay ya ce da ni arrifha haulan, je ka kai ta cigiyar ta tsayin shekara guda. Qala, ya ce fa arabtuha, na yi cigiyar ta shekara guda, falam ajid man ya'rifuha, ban samu wanda ya cigiyar ta ba. Ko an tsallake? To ya ce fa qala, sai ya ce inni wajadtu surratan fiha mi'atu dinarin ala ahdi rasulillahi sallama. Wato sai Ubayyu yake bashi labarin shi ma abin da ya faru da kansa. Yace ni kaina da kai mun wannan tambayar, ka tsinci bulala ko? Yace to ni a zamanin manzon Allah na tsinci wata wato buhu, shine surra, abin zuba a hatsi, shine kamar mu buhu yanzu. Yace na tsinci buhu, a cikinsa akwai dinare 100 a cikinsa, ala ahdi rasulullahi, zamanin annabi. Fa ataitu biha rasulullahi, naje wajen manzo Allah sallama da ita. Fa qala, sai annabi ya ce arrifa haula, Ubayyu je kai cigiya tsawon shekara guda. Qala, ya ce fa arabtuha falam ajid man ya'rifuha, naje na yi cigiya, na yi cigiya, amma ban samu wanda ya ce tasa ce ba. Summa ataituhu, sai na dawo wajen manzon Allah. Fa qala, sai na ce, fa qala, sai annabi ya ce da ni arrifa haula, je ka kai cigiya shekara guda. Nace fa arrabtuha, naje na yi cigiya shekara guda.
Falam ajid man ya'rifuha, ban samu wanda ya ci giya ya ce tasa ce ba. Summa ataituhu, na dawo gurin manzon Allah. Faqal, sai annabi ya ce arrifa haulan, je ka kai cige ta shekara guda. Fa arrabtuha, na koma shekara guda. Kaga ruwa shekara nawa kenan? Shekara 3. Falam ajid man ya'rifuha, ban samu wanda ya santa ba. Faqal, sai annabi ya ce da ni eh faz adadaha wa wi'aha wa wika'aha, je ka ka kiyaye adadin abin da ke ciki, ka kiyaye igiyar wannan abar, sannan ka kiyaye jakar da ka tsinta kalanta. Fa in ja sahibuha, in mai ita ya zo ka bashi, wa illa idan ko bai bayyana ba, fastamti biha, je ka kai amfani da abakka. Yace fastamta'tu biha, na kwaje na ci moriyar kayana. Dinari 100 ko ai da yawa ko? Dinari 100 kuɗin da yawa. Falaqituhu ba da zalika bi makkata, sai na haɗu da shi a garin Makka. Faqal, sai yake cewa da ni la adari bi salasati ahwalin aw haulin wahidin, ni ban sani ba wai shekara 3 yake magana ko shekara ɗaya. A shekarar ne na zo na ce na yi cigiya ban samu ba, na sake dawa na bice ka je ka cigiya sai an shekara. Ya sake komawa ya ce Rasulullahi na yi cigiya, ce sai ba an shekara. Kaga kenan ba shekara 3 akai ba. Kaga da hadisan suna duk wanda makaranta a baya suna nuna me shekara ɗaya. Wannan kamar ya dawo ne shekara ba ce ba, annabi ya ce ba za ka yi amfani da ita ba har sai shekarar ta yi. حدثنا عبد الرحمن بن بشر العبدي حدثنا بعض حدثنا شعبة أخبرني سلمة بن كهيل أن أو أخبرنا القوم أو أنا فيهم قال سمعت سويد بن غفلة قال خرجت مع زيد بن سوحان وسلمان بن ربيعة فوجدت سودا واقتصر حديث مثله إلى قوله فاستمتعت بها. Yace har izuwa faɗin sa da ya ce fastamta'tu biha, sai na ji daɗi da wannan dukiyar. Qala Shubatu sami'tu Shubatu ya ce fa sami'tuhu ba'da 10 sinina yaqulu arrifa aman wahida. Yace bayan shekara 10 da muka haɗu da shi ne matambaya, ya ce a cigiyar da za ka yi in ka tsinci abu shekara ɗaya ne jal, bayan shekara ɗaya ka ci gaba da amfani da abinka. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا جرير عن الأعمشي وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع ها وحدثنا ابن نمير حدثنا أبي جميعا عن سفيان ها وحدثني محمد بن حاتم حدثنا عبد الله بن جعفر الرقي حدثنا عبيد الله يعني بن عمرو عن زيد بن أبي أنيسة ها وحدثني عبد الرحمن بن بشر حدثنا بعض حدثنا عمار بن سلمة كل هؤلاء عن سلمة بن كهيل بهذا الإسناد ناوه ناوى حديث شعبة وفي حديثهم جميعا ثلاثة أحوال إلا حماد بن سلمة فإن في حديثه آمين أو ثلاثة، ko dai shekara 2 ko shekara 3. Wa bi hadisi Sufyan wa Zaid bin Abi Shaybata bin Abi Unaysata wa Hammad bin Salamata fa in jaa ahadun yukhbiruka bi adadiha wa wi'aha wa wika'aha fa atihi iyyahu. A ruwayar Hammad bin Salama ya ce idan mai ita ya zo ko wani ya zo ya baka labarin adadinta da kalar jakar da madaurinta, ka bashi wannan jakar. Wa za da Sufyan fi riwayati Waki'in, da Sufyan ya je gari a ruwayar Waki'u, wa illa idan ko bai bayyana ba fa hiya kasabili malika, to ita ta zama tamkar dukiyarka. Wa bi riwayat Ibn Numair, a ruwayar Ibn Numair ko cewa yayi wa illa in ne wannan abin da ka tsinta bai bayyana ba fastamti biha, kai amfani da abakka kur. Babun fi luqdatil haji, babun da zai bayani akan tsuntuwar alhaji. Ya halatta alhaji ya tsuntuwa, kuma in yayi tsuntuwar me matsayinta? حدثني أبو الطاهر ويونس بن عبد الأعلى قال أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاتم عن عبد الرحمن بن عثمان التيمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لقطة الحاج. Shikenan ƙarshen zance. Manzo Allah sallama ya hana alhaji yayi tsintuwa. Duk inda kaga kayan mutum ana aikin hajji ko a umara, wuce mai shi zai dawo gurin. Haka ake yi. In a filin Mina ne, in a ina ne, inda ya san ya tsaya ka batta, to za a samu wanda yake mai ita ya dawo wannan gurin.
Saboda ka'ida mutum ya yadda abu yana mai ƙoƙarin bin sawu ya gano a ina wannan abin nasa yake, to da ya zo sai ya tarar da wannan abin nasa. Amma idan ka ɗauka kai kayi nan, shi kuma yayi nan, dan Allah ina za ku haɗu? Shi yasa amma da yake yawan al'umma da kuma wayewar zamani yanzu ya sa Saudiyar a irin lokutan aikin hajji suna kafa tanti tanti wanda yake na cigiya da sanarwa akan hanyoyi. Za ka ga an kafa tanti, idan mutum ya tsinci fasfot ɗin wani to sai ya je wannan gurin sai ya ajiye. Idan ya je to shi kuma duk wanda yake da wani abu da ya ɓata da shi, ko jakarsa, lalitarsa kenan, ko wani abu nasa dai, to in ya je irin wannan guraren sai ya faɗi bayanin abin da komai, su kuma sai su tattaɓa yan uwansu na gurare kaza. Don Allah ya sa wani ya tsinta ya yi gaba da shi ya bayar, idan ya bayar da report a nan sai a dakata da shi. In an yi cigiyar a can an gani, to sai a ce ya tsaya, sai su je su kawo masa. Kaga sai a ce Allah ya saka musu da alheri. Domin idan ba dan haka ba, in passport ɗinka ya ɓaɗa a aikin haji ko a umara, to in kai wasa ba za ka dawo ƙasar ku ba. In ko za ka dawo sai ka sha wahala Allah. Shi yasa ɓatan passport wanda a ce guzurinka ne kaf ya ɓata da passport ɗinka ya ɓata a ƙasar Saudiya. Saboda su passport shine rayuwarka, shine komai naka a can. Komai ana karɓar passport ɗinka, su in kai ɗan ƙasa ne to komai naka za a gane. Kai ba ma passport ɗinka ba, wayarka in ta faɗi, in dai layin yana nan, to a duk inda kake a ƙasar sai an san ka. Kuɗin nefarka yana ciki, kuɗin ruwarka yana ciki, kuɗin asibitinka yana ciki, komai naka yana jikin katin wayarka. A katin wayarka ake komai. Kuma yanzu in ka ne magana za a iya gano inda kake da inda kai magana, koma me kai za a zo har inda kake za a zo a kama ka. Ko a otal ɗin da kake mutum ya yi sata ko ya ɗauki wani abu a ciki, to ko a ina kake za a iya zuwa a kamo ka. In dai ka shiga ƙasar to suna da hotonka, kuma suna da detail ɗinka, suna da tarihinka, suna da komai naka, sai dai in ba ta hanyar passport ka shiga ba. Shi yasa in ka bari passport ɗinka ya faɗa a can, to la ila masalli ila, eh, la ila masalli ila. To dai an hana mai aikin hajji ya tsintuwa. To in an hana mutum ya yi tsintuwa, ya kuma wanda zai saci kayan ɗan uwansa, ya kuma wanda zai je yanke jakar lalitar wani? Sai ga Alhaji mutum ana tsakiyar Arfa ya ƙwallon ihu yana kuka, an yanke masa jaka. Ko an je kwanan Muzdalifa an kwanta, lalitar sasa gaba ɗaya wani ɗan yankan ajihun ya zara dalolin. Eh, ga mutum yana kwanciya fashe da kuka, kada ci jazaba ce, ashe kuɗi ne aka ɗauka. Da jazaba kuɗinsa ne aka ɗebe. Wani kuma ban ɗaki zai shiga ya ajiye lalitar, sai ya fito ya manta ta, ya manta ta a ban ɗakin, ko ban ɗaki ne ya fi 100, saboda haka sai ya rasa a wani ban ɗaki ya ajiye ta. Sai ga mutum ya haukaci yayi nan ka, to ta faru kenan. To ta faru kenan. Shi yasa su komai nasu da lamba yake amfani. In ka shiga ban ɗakin to ka kula da lambar ban ɗakin, in ka fita wannan hanyar to da lamba, komai da lamba. Hayati rumuzun kulluha wa isharatu tufassiru ma zalikal qabru bu'sira. Eh, lambobi ne kawai ake amfani da su, ba wai abin ne a zahiri ba. In ka riƙe lambar ban ɗakin da kai to shikenan, in ka riƙe lambar gidanku to shikenan, in ka riƙe lambar inda za ka to shikenan. In ko baka riƙe wannan ba to ba kai ba labari. Eh, mu ma yanzu ai lambobin ta zo mana ko yanzu ba ka buƙatar wani kuɗi, lamba kake da buƙata. Lambobi ko ba da su ake magana ba yanzu, da lambobi ake magana kurin. Eh, mun yana takama yana da kuɗi kaza, amma ba komai a tare da shi sai lambobi kurin. Ya zama abin ya zama kurin wani irin juyin zamani. وحدثني أبو الطاهر ويونس بن عبد الأعلى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن بكر بن سوادة عن أبي سالم الجيشاني عن زيد بن خالد الجهني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man awa dallatan fa huwa dallun. Duk wanda ya taro tsuntsuwa a tsuntuwa to shi batacce. Malam yu'arrifa, matuƙar dai bai sanar da ita ba. Mutum yayi tsuntuwa ya ce bai zai sanar ba, to wannan dan batacce ne, shi yasa ma ya samu tsuntuwar yayi. Irin wayannan hadisan ne sa shawa Tijani ce shi dan dariƙa Tijani amma bai yadda ya tsuntuwa ba.
Duk iyayenmu mun gani, ko tafiya ake a ga kuɗi akan hanya sai a ratse, an magana cewa ni ba Tijjani ne, ba ma tsintuwa. Saboda manzo Allah ya ce wanda yayi tsintuwa, ya taro tsintuwa, fa huwa dallon, ai shi batacce ne. Shi yasa ma har yago abun wani ma yake so ya tsinta. Ta ya kuma wanda zai kai hannu akan abin da ba nasa ba? Wannan non ne fa ka gani akan hanya ka ɗauka, aka ce maka batacce kuma daga bakin manzon Allah. Ta ya kuma wanda zai mika hannu kan abin da ba nasa ba? Malam ya riba matuƙar dai ba zai riƙa cigiyar ta ba. To waye zai tsinci yanzu kuɗi ya ce zai yi cigiya? Ai ba duk kowa ba ko? Yanzu wani na ganin 1000 a hanya ma, in ya kalla ya kalla, wub zai danna hannu akan ba tare kuma kamar wani abu ya sunkuya zai ɗauka. Har za ka ga mutane suna yin comedy, sai gani ana ajiye kuɗi, sai mutum ya zo zai ɗauka, a sa masa ɗan zare baki ko fari, sai ya durƙusa ya faki da zai ɗauka, sai mai kuɗin ya janye. Sai kuma ga mutum ya firgita, wai kunya ta kama shi. Saboda almalu shaqiqur ruhi, ai kuɗi yana bin zuciya ne, kuɗi yana bin zuciya. Amma dai kai ka yadda cewa Allah tabaraka ta'ala shine mai azurtawa, kuma kayan wani ba naka ba ne. Ka yadda duk abin da Allah ya ba wani ba naka ba ne, nasa nasa ne, naka naka ne. Kuma wanda Allah ya halitta, to ya azurta masa abin da zai bashi. Aka ce da ɓarawo ya yi haƙuri, abin da ya sata nasa ne. Eh, wa ma min dabbatin illa ala Allah me rizquha. Da ɓarawo zai yi haƙuri, abin da ya sata ɗin nan nasa ne, wallahi yana zaune za a bashi. Wani mutum ya sauka a gari, da ya sauka sai ya zamana da daddare ne, yunwa ta kama shi, ya rasa yadda zai, yana masallaci, sai ga gaskiya yunwa ai wani abu ne babba, kada ya je ya halaka kansa, bara ya yi ƙoƙarin yadda zai ɗan samu wani abinci. Sai ya fito yana yi, sai ya ga wani gida haka mai ƙaramar katanga, sai ya haura, yana shiga sai ya nufi inda madafi yake. Yana zuwa wannan madafin ya shiga, sai ya tadda gurasa ko waina an shirya malam, sai ya ɗauka ya sa a baki ya gatsa ya fincika. Sai ce yanzu in wannan ce kuma ajali na fa, me zan ce da Allah? Yanzu ba zan iya jure wannan azabar ba, to zan iya jure azabar Allah? Sai ya mai da ita ya aji, ya dawo masallaci, yayi ta istighfari, yayi ta tuba, yayi ta istighfari, yayi ta istighfari. Rina wayewa, liman ya fito, aka yi sallah a masallaci. Allah ya kaddara aka yi sallar masallaci, aka idar da asubahi, sai liman ya ce akwai wata baiwar Allah ta zo tana neman taimako ga wanda yake da sha'awa, yana son ta zai aura. Ta ba da sadaki, ta ce tana buƙatar ta samu mutumin Allah wanda zai aure ta. So akwai wanda yake da buƙata yi magana. Yanan kowa lagata mala sauka lafiya, lagata mala sauka lafiya, kowa ya fashe sai baƙo. Shi ba shi da inda zai je, bai da masauki. Sai ce to algata malam, ni baƙo ne, kaji kaji abin da ya kani, kuma ma abin yayi, amma in ta yadda zan iya aurenta in zauna. Ya ce to ai ba laifi, a ɗaura aure. Aka ɗaura musu aure take, ga ta kuma a bakin masallaci suka fito, ya ganta, aka ɗaura aure. Ta ce to ai sai mu wuce gidana. Ta tafi da shi tiryan tiryan, ba a zame ko ina ba sai gidan da ya haura katangarsa jiya. Ana shiga gidan, ta zaunar da shi a shimfiɗa, aka gyara masa, sai ta ɗauko wannan silbar ko wannan kwanan na gurasar da ya gatsa ya ajiye, sai ta ɗauko ta ajiye masa. Ta ce mijina ga shiga ruwa. Tana buɗe ta ce la, wa ya gutsuran min wannan gurin? Sai ce ni ne. Ce ni ne. Ce kin ji kin ji yadda aka yi, amma tsoron Allah, ita kuma ta ce tana son mai tsoron Allah. Sai Allah ya duba ta, ya duba shi, sai ya haɗa. Shikenan sai Allah ya bashi wannan abincin, ya kuma bashi mai abincin, kuma ya ban masa gida. So la kuma yattaqillah Allahu makhrajan. Allah ya ji kan malam ƙarami, wannan a gurin sa na ji wannan kissa sama da shekara 30 da ta wuce. Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya gafarta musu. To da kawo mutum ya yi haƙuri da yanda Allah ya yi shi, sai ya samu buɗin Allah. In dai ka yarda Allah yana yi, to Allah zai baka. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, Allah ya sa mu cikin amana. Muna godiya ga ƴan uwa, muna ƙara jaddada yabo da godiya ga samun halartar maulidin Haihuwar manzo Allah sallama da muka gabatar a jiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mana albarka a cikin zaman, Allah kuma ya maimaita mana, Allah ya kai mana halara zuwa ga halaran manzon Allah. Allah ya sa zama na biyu da zami mu samu riska da arzikin haɗuwa a cikin hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya kai mu ranar Asabar dai muna da maulidi wanda zami a can gida, sai dai kuma bana ina ganin ko haƙura zami da zaman Asabar ɗin, saboda so nake yi akalla kamar 9:30 a tashi, saboda yanayin masu babura ko adadin masu yan adaidaita da ake ta magana. To aka tashi 9:30 kwana tabbata insha Allahu wanda yake da ɗan inda zai iya kaiwa to zai iya kaiwa, amma in muka kaddara zuwa 10 to tabbas kuma waɗanda suke na nesa da ababen hawa a daidaita to za a sha wahala. Shi kuma Allah bai sa wahala a cikin addini ba. Allah haɗuwar kurin ko minti 5 ne a ce dan annabi to mu ta wadatar da mu. Zaman kurin a ce an yi, to muka ce sai mun zauna nan 8 za mu tashi sannan mu je can awa 1 minti 30 ba za ta ɗauke mu ba. Amma dai zai mana can ɗin za mu zauna kawai ana yin sallar isha'i ƙarfe 8 ɗin mu zauna awa 1, 1:30 mi saƙon da zami, to ai kaga ina ganin zai yi mana ko insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mana albarka, Allah ya karɓa abin da zami, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.